Sunna ta uku, ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki. Fa an Sahl ibn Sa'ad anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalul fitra. An karbo daga Sahl ibn Sa'ad ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutane ba za su gushe ba suna kan alkhairi matuƙar ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗe baki, matuƙar suna gaggauta buɗe baki. Wannan kai tsaye daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kwadaitar da mu wurin gaggauta buɗe baki. Kuma hadisin Bukhari ya rawaito shi kamar yadda Muslim ma ya rawaito wannan hadisi. Dalili na biyu, wa an Abdullah ibn Abi Aufa qala kunna ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallama fi safarin. Abdullah ibn Abi Aufa ya ce mun kasance tare da Annabi tsira da amince Allah su kara tabbata gare shi a halin tafiya. Wa huwa sa'imun, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana azumi. Falamma ghabat ash-shamsu, yayin da rana ta faɗi, qala li ba'd al-qaumi ya fulan um fajdah lana. Da rana ta faɗi sai ce wasu wani yanki na mutane, ya fulan, ya kai wane, suka ce masa um fajdah lana, ka tashi kai mana farau farau. Fa qala ya rasulullahi law amsayta, sai ya ce ya annabin Allah, ya manzo Allah sallama, da mun dan bari mana rana ta dan yi duhu. Ma'ana shi abin da yake gani, yana ganin garin da akwai sauran haske, yana zaton ko dai akwai wani gajimare da ya hana ranar ta bayyana, ko kuma akwai wani dutse da ya dan tare ranar. Amma shi Abdullahi bin Abi Aufa yana ganin kamar ranar bata faɗi ba. Amma me ya sanya shi yake ganin haka? Shine yawan hasken da yake gani, ragowar haske. An gane ko? To wannan rana lokacin da take faɗuwa dama babu ragowar haske ne? Akwai ragowar haske. To shi sai ya zaci cewa kamar ranar ma bata faɗi ba. Don haka sai ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da mun dan bari dare yayi, ma'ana bi ma'ana ya tabbata cewa ranar ta faɗi. Qala anzil fajdah lana, anzil fajdah lana thalathan, sai ce ka sauko kai mana farfaran fajdah. Wannan kalmar ta jadah, kalma ma'anan aikin shine wani kamar abin da kuke cewa ruɗe haka ko ruɗe. An saka ruwa da kuma gari, sai a saka wata sanda, ba muciya, a sa muciya ana kaɗa ta, tamam, a sa muciya ana kaɗawa. Shine a nan yake faɗawa tahriku ta'ami fil qidri, shine kaɗa abinci a cikin tukunya bi'udin aw nahwihi, da itace ko waninsa. Shine dai kamar farau-farau din ko kuma wani abu kamar talge-talgen nan haka. Amma dai masu fassara wannan hadisin a ƙasar Hausa haka suke fassara shi, ayi farau-farau. Na'am. Fa nazala fajadaha lahum, sai ya sauko sai ya yi musu farau-farau din. Fa shariba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi ya sha daga wannan farau-farau din. Thumma qala, sannan ya ce idza ra'aytumul layla qad aqbala, idan kuka ga dare ya taho, min ha huna, daga wannan ɓangaren, faqad aftara as-sa'imu, to azumin mutum ya riga ya kai, ya riga ya cika azumin sa, azumin sa ya cika. Ba wai dole sai kaga gaba ɗaya gari yayi duhu kamar yadda 'yan Shi'a suke yi ba. Eh, ba sa yin shan ruwa sai can cikin dare. A'a, wannan hasken da shi kuma a lokacin za a yi. Shi yasa na daga cikin kankan ba da iya yi da neman suna da yawa cikin ladanai, wai sai su dinga jinkirta wa mutane, wai kar mutane su je su sha basu wannan ba. A'a, kawai sai su bari sai duhu ya zo. Ba wanda ya ce maka sai ka jira waɗannan, babu wanda ya sa ka ce sai ka jira shi. Ka tabbatar, kun tabbatar rana ta faɗi, ƙwallon ranan ko hango shi gashi dan ya faɗi, wallahi ku ci ku sha. Ba wanda ya tilasta muku jiran wani wai dan kakale da iya yi sai sanda ya je ya ce ga lokacin da shi ya ga dama, ba lokacin da shari'a ba, wai zai kira muku sallah. Don haka an riga an baku ka'ida, an baku karatu, kun ji a koyarwa Annabi, kun ji koyarwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. To babu jiran wani jahili kuma da za a yi, saboda daga da yawan su ba karatun ne da su ba. Nasallallahu salamata wal afiya. Na huɗu, an yaftura ala rutabi aw tamri in tayassara aw ilma. Sunna ta huɗu ga azumi shine mutum ya buɗe, yayi buɗe bakinsa da ar-rutab, danyen dabino, aw tamr, ko kuma bushashen dabino, in tayassara, in ya samu damar hakan. In bai samu ba kuma alma aw ilma, sai ya sha, ya buɗe bakinsa da ruwa. Fa an Anas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yafturu ala rutabatin qabla an yusalli. Annabi ya kasance yana fara buɗe bakinsa ne da danyen dabino kafin yayi sallah. Kafin sai sallah yana fara cin wani abu, yana fara cin danyen dabinon nan. Fa in lam takun rutabatun fa ala tamarat. Amma idan bai samu wannan danyen dabinon ba, to yana buɗe bakinsa ne da tamrat, busasshen dabino. Fa in lam takun hasa hasawatin min alma, idan bai samu shi ma busasshen dabinon ba, to kawai sai ya kurbi ruwa haka ya sha abinsa sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim ya ce fa inna i'ta'a tabi'ati ash-shay' al-hilu ma'a khuluwi al-ma'idati ad'a ila qabulihi. Yace lallai bawa dabi'a, a dabi'an mutane shine ka ɗauki wani abu zazzaka, wani abu mai zaki, ka fara bawa cikinka, ma'a khuluwil ma'idati, lokacin da cikinka yake ba komai a cikin sa, ad'a ila qabulihi. Yace bawa wannan abu mai zaki zakin, farawa da abu mai zaki shi zai fi sawa cikin kansa ya zama a shirye yake da ya karɓa abinci. Wantifa'il quwa, kuma zai fi baka damar amfanuwa da ƙarfin bihi, wala siyamal qaumul basira, musamman ma da mutanen da suke mutane ne masu basira, fa innaha taqwa bihi, domin ita wannan ma'ida ko shi wannan mai azumin zai samu ƙarin ƙarfi da wannan dabinan da ya ci. In kun lura da kyau, shi yasa ko ɗa jariri da ake haihuwarsa.
Yana zuwa duniya me ake fara yi masa? A cikin sa me ake fara so ya shiga? Shine wannan tattauna dabinan da ake yi, ake sa masa shi a baki. Sai kaga yaro dan jariri yanzu ne ya shigo duniya, amma kuma yana ta tande wannan dabina. Wa amma alma fa innal kabida yahsulu laha bis-sawmi naw'un. Yace amma shi game da ruwa, to ita alkabida, ita hanta, yahsulu laha bis-sawmi naw'u yubsin, wani irin nau'i na bushewa yana faruwa da ita hanta ta mutum. Fa idza rutibat bil ma, idan aka jika ta da ruwa, kamula intifa'uha bil ghidha'i ba'dahu, to wannan zai sa ita ta samu amfanuwa da abincin duk da za a sa mata a ciki bayan an sha ruwan. Walihadha kana al-aula bi-dham'an al-ja'i', dan wannan ne zamto dukkan wanda ya kasance az-zam'an mai jin kishirwa ne, tsananin jin kishirwa, al-ja'i' mai jin yunwa, an yabda qabla al-akli bi shurbi qalilin min al-ma, da ya fara shan wani abu dan kadan na ruwa kafin ya ci abinci. Mutum wanda yake mai tsananin jin kishirwa kuma mai jin yunwa, to kar ya fara da cin abinci kai tsaye, a dan fara sa wani abu na ruwa a cikin sa kafin ya fara cin abinci. Thumma ya'kulu ba'dahu, sannan bayan ya sha dan ruwan nan sai ya ci. Hadha ma'a ma fi tamri wal ma'i min al khasiyati allati la ta'thira fi salah laha ta'thirun fi salah al qalbi. Yace wannan tare da cewa da dabino da ruwa suna da wata keɓantacciyar, yana da keɓantaccen tasiri wurin gyara zuciya. Waɗannan abubuwan biyu suna taimakawa wurin gyara zuciyar bawa, an gane ko? Dame dame at-tamru wal ma, ana kiransu aswadan. In an ce aswadani ana nufin at-tamru wal ma. La ya'lamuha illa atiba'ul qulub. Yace ba wanda ya san irin gyara da dabino da ruwa suke yi wa zuciya, sai ce illa atiba'ul qulub, sai masana likitancin zuciya. Allah ya samu dace. Shi Ibn al-Qayyim dama bijin malami ne, ɗalibin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, kuma a lokaci guda malami ne na likitanci, ya san likitanci sosai. Shi yasa za ku ga yana da littafai a Tibbun Nabawi, likitanci a tafarkin annabta, yana da kuma su adda'u wa dawa da sauransu cikin littattafansa, wanda galibi masani ne da ilimin zuciya, gaskiya fannin sa ne.